أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna ranan 8 ga watan 9, 2021. Muna so mu ci gaba da ainihin raddi wadda muka soma, wadda wannan shine raddi kashi na biyu wadda muka soma akan ɗan uwa Imam Dr. Mansur Isa Yalwa da ke da zama a nan garin Bauchi. Idan ba ku manta ba, a wancan karo a raddi na farko mun yi mai raddi akan maganganun da ya yi a inda ya sannafa Shi'a daga cikin addinai. Alhali hakan kuskure ne, ya kamata ya sannafa Shi'a ne imma daga cikin mazhabobi musamahatan in an gina ta akan mazhaban Ja'fariya. Imma kuma ya sannafa Shi'a daga cikin firak kamar yadda malamai na ainihin Milal wan Nihal suka yi, irin su Imam Shaharastani. To sai ya ƙi ya yi haka, domin idan ya sannafa Shi'a a matsayin mazhaba daga cikin mazahib, ko ya sannafa Shi'a a matsayin firƙa daga cikin firak, to a ƙarshe da bin natija dole ya zamo kenan Shi'a ƙungiya ce ko mazhaba ce da take ƙarƙashin Musulunci. To shi sai ya zaɓan ma kansa gara ya fitar da Shi'a daga cikin Musulunci ɗin, wadda haka ɗin ɗayan biyu ne: imma bai sani ba ne ya sa ya haka kamar yadda muka faɗa a zaman farko, imma kuma ya sani, ƙiyayya da gaba da son zuciya ne ta sa shi ya yi abin da ya yi ɗin. Yau insha Allahu za mu yi mai raddi, ko za mu ci gaba da wannan raddin wurin nuna cewa abin da ya faɗan ba daidai ba ne. Muna so mu yi amfani da jawabai na wasu malamai yadda suka tabbatar da abin da yake shine daidai, shine aƙalla abin da wasu dai malamai suka rubuta a cikin littafinsu dangane da Shi'a, wadda insha Allahu malami na farko da muke so mu sanya shi don ya karantar da Dr. Mansur Isa Yalwa akan wannan al'amari shine a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, a yayin da ya zo yake magana akan firak na Musulunci sai yake cewa:
Idan muka tafi za mu daɗa samun wato Shaharastani wanda yake da littafin nan na Almilal wan Nihal, shi da zai yi bayani akan tushe na ƙungiyoyi, wato ainihin tushen ƙungiyoyi daga ina ya fara, sai yake faɗi, ya ce anna kibar al-firaq al-islamiyya arba'un, ya ce manya-manyan ƙungiyoyin musulunci ƙwaya huɗu ne. Yace akwai al-qadariyya, akwai as-sifatiyya, akwai al-khawarij, akwai ash-shi'a. Mu duba al-Milal wan Nihal, Muhammad Abdul Karim, shafi na 20 daidai, za mu samu shi bayanin sa manya-manyan ƙungiyoyi su ƙwaya huɗu ne, wanda daga waɗannan manyan ƙungiyoyin ne aka samu dukkanin ƙungiyoyi. Akwai qadariya, akwai sifatiya, akwai al-khawarij, akwai ashi'a.
To mai sauraro, kamar yadda ka saurara daga bakin Imam a Sheikh Junaid Abubakar daga garin Bauchi, yadda ya karanto abin da mai Almilal wan Nihal ya kawo, wato Imam Shahrastani ya kawo cewa lallai a fahimtarsa manya-manyan ƙungiyoyin musuluncin nan guda huɗu ne, wadda a ciki akwai Shi'a. To kaga kuwa kai a matsayinka na ɗan Izala na ƙungiyar da bata kai a sa ta daga cikin manya-manyan ƙungiyoyin musulunci ba.
Me ake nufi da bata kai ba? Ita bata ji ƙamshin manzan Allah ba ma. Ita a wannan zamanin namu bata wuce shekaru 40 da ƙirƙirowa ba. Amma kai ka zo kana ishkali har kana ƙoƙarin ka fitar da wadda yake Shi'a daga musulunci, wadda hakan ba ƙaramin kuskure ba ne. To kafin dai mu je mu saka wani malami na gaba wadda shi ma zai yi bayani akan cewa lallai Shi'a wato ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin musulmi, akwai bukatan mu sake maimaita wannan bawan Allah, mai sauraro ya sake ji gun da ya nuna cewa lallai lallai wato Shi'an nan dai in mutum ba zai yi musulunci ba to kar ya yi Shi'a. Kenan kaga ya sannafa Shi'a a matsayin addini. Akwai bukatan mu sake sauraron sa kafin mu saka malami na gaba wadda zai gyara masa wannan babban kuskure da ya yi. Mu saurare shi.
Wallahi ni a fahimta ta, in dai aka kawo addinai kaga ba za ka zaɓi musulunci ba, wallahi gara ka zaɓi Kirista akan ka zaɓi Shi'a.
To mai sauraro, ka dai ji abin da yake faɗa. To zuwa yanzu ta bayyana cewa wannan bawan Allah ya sannafa Shi'a a matsayin addini. Alhali malamai sun tabbatar da cewa Shi'a ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin addinin musulunci ko kuma mazhaba ce daga cikin mazahib ɗin addinin musulunci. Wannan bawan Allah saboda jafa'i sai da ya nuna cewa ma aƙalla gara ma ka yi Kiristiyaniti a kan ka yi Shi'a, yadda yake cewa.
Allah ya tsine wa Shi'anci. Wallahi ko da a ce ana zaɓen addini, in dai kana da hankali baka zaɓi musulunci ba, wallahi bai kamata ka zaɓi Shi'a ba. Wallahi ni a fahimta ta, in dai aka kawo addinai kaga ba za ka zaɓi musulunci ba, wallahi gara ka zaɓi Kirista akan ka zaɓi Shi'a. So da a cikin addinin Kirista har ka gama ba za ka zagi kowa ba, kuma ka gama addinin. Za ka cika shi baka zagi kowa ba, amma Shi'a ba za ka taɓa gamawa ba tare da zagi ba. Wani irin addini ne?
To yanzu za mu danna a Sheikh Nura Khalid, wadda yake limamin masallacin digital, shi ma don ya zo ya yi bayani akan cewa shin Shi'a ɗin nan ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin musulunci ko kuma. Mu saurare shi yadda yake cewa.
Duniyar musulmi ta kasu kashi. Akwai Ahlus Sunna, akwai Shi'a.
To wannan Imam Nur Khalid kenan yake bayanin cewa duniyar musulunci ko duniyar musulmi ta kasu kashi biyu. Akwai Shi'a, akwai Sunna. Sannan wancan bawan Allah ɗin wadda muke mai raddi, Dr. Mansur Isa Yalwa, idan ba mu manta ba, har ƙoƙari ya yi don ya wanke Kiristoci, ya nuna cewa za ka iya Kiristiyaniti ba tare da ka zagi kowa ba. To shine nake so yanzu mu yi bincike akan shin abin da ya faɗan gaskiya ne ko kuma a'a, ba zai yiwu ka yi Kiristiyaniti ba tare da ka zagi Allah ba. Shine nake so insha Allahu mu yi bahasi a kai. Ɗan uwa mai daraja, ka je ka duba cikin littafi na farko bayan Alƙur'ani a wurin Ahlus Sunna, wato Sahihul Bukhari. A kitabu Tafsirul Qur'an, suratu Qul Huwallahu Ahad. Idan mutum ya je ya duba zai ga wannan hadisi wadda aka fitar daga A'raj, daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ƙal ya ce, Ƙalallahu kazzabani ibn Adam wa lam yakul lahu zalik. Cewa Allah ya ce, ɗan Adam ya ƙaryata ni kuma bai kamata ya ƙaryata ni ba. Wa shatamani, sannan ɗan Adam ya zage ni, wa lam yakul lahu zalik, bai kamata kuma ya zage ni ba. Fa amma takzibuhu iyaya, amma ƙaryata ni da ɗan Adam ya yi, fa ƙauluhu, a lokacin da ɗan Adam yake cewa, lan yu'idani kama bada'ani, ai Allah ba zai sake mai da halitta na Kamar yadda ya ƙage ni tun farko ba. Walaisa awwalu khalqin, alhali wato halittan farko bai kasance bi ahwani ala min i'adati, wato dawo da halitta bai kasance yana da wahala kamar ƙagen halitta ɗin ba. Amma duk da haka ɗan adam sai ya faɗi haka. Saboda haka da ya faɗi haka ya ƙaryata Allah. Wa amma shatmuhu iyaya, amma ƙaryata ni da ɗan adam ya yi, fa ƙauluhu, a lokacin da ɗan adam yake cewa ittakhazallahu waladan, Allah ya riƙi ɗa, wa anal ahadu samad lam alid wa lam ulad wa lam yakun li kuf'an ahad. Sai Allah ya ce ni ne ɗaya as-samad, wadda ake nufi da buƙata, lam alid ban haifa ba, wa lam ulad ba a haife ni ba, wa lam yakun li kuf'an ahad, ba ni da abokin tarayya. Saboda haka ga nan Allah a cikin Sahihul Bukhari yana cewa wadda ya ce ina da ɗa ya zage ni, a yayin da shi kuma Dr. Mansur Isa Yalwa yake cewa za ka iya Christianity ba tare da ka zagi kowa ba. To mu kuma sai mu ce maka bisa dogaro da wannan hadisi naku ingantacce da yake cikin Sahihul Bukhari, mutum ba zai yi Christianity ba ba tare da ya zagi Allah ba. Shi mai gaba ɗaya ma zai yi, zagin Allah zai yi, saboda zai ce me Allah yana da ɗa, batun Trinity. Amma abin mamaki, dokta bai sani ba, sai ya zo yana cewa wai za ka iya yin Christianity ba tare da ka zagi kowa ba. Alhali kuma gashi yanzu ta tabbata cewa ba zai yiwu ma ka yi Christianity ba tare da ka zagi Allah ba ma. Shi yasa wancan karon muka bashi a dunƙule, kuma wannan karon muka so mu fayyace masa. Ba tare da mun ɓata lokaci ba, za mu rufe wannan magana ko wannan raddi ta hanyar danna muryan wannan bawan Allah da muke mai raddi, saboda ya yi nasiha ma kansa. Domin kuwa a gefe guda lokacin da ya je ya zage mu har ya kafirta mu, sai kuma daga baya ya manta ya zo kuma yake nasiha akan masu irin hali nasa, wato ya zo yana raddin aikin da ya aikata a gare mu, sukan da ya yi ta yi mana, zaginmu da ya ta yi. Saboda haka za mu danna shi ya yi nasiha ma kansa da sauran malamai masu ire-iren halayensa. Mu saurare shi yadda yake cewa.
Jama'a, mu iya da mutuncin mutane. Yana ɗaya daga cikin abun da zai iya kawo maka babbar matsala a gaban Allah ranar kiyama. Wallahi. Shi ne ka je wurin Allah ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga shi kai alhaji ne kuma saboda Allah kai, kuma duk Allah ya karɓa. Ga yawan sadaka, ta yiwu kai malami ne ma, ga yawan wa'azi da karantarwa. Amma wallahi yana daga cikin abin da zai sa duk waɗannan abubuwa ba za su sa ka shiga aljanna ba, kuma ka shiga wuta a maka wulaƙanci, shine idan ka taɓa mutane da bakinka da harshenka ko da alƙalaminka akan mutuncinsu, irin wannan maganar. Saboda matuƙar ka faɗa, ko da ka gani da gaske ne, in dai baka zo da shaida huɗu ba, fa ula'ika inda Allahi humul kadhibun. A wurin Allah kai ne maƙaryaci. Ya kake ji Allah zai da maƙaryaci in an je lahira? To ballantana kuma wanda dama labarin ba tushe, zargi ne kai kuma ka yaɗa zargi, tuhuma ce kai kuma ka yaɗa tuhuma, a baƙanta wane, a baƙanta wance a sanadiyar maganarka. Illar wannan shine ta iya fin illa sama da shi ɗin inda gaske ya yi zinan. Saboda shi in ya yi zinan da gaske, zama zai yi tsakanin shi da Ubangiji ya tuba a lokaci guda, kuma Allah ya ce ya yafe masa, ba sai ya je ya nemi yafiyar wani ba. Kai kuma naka duk yadda ka ce Allah ya yafe maka, ba zai yafe maka ba, sai ka je ka ce shi ɗin ya yafe maka.
Ta yiwu shi ya je ya yi zinan da gaske, amma shi ya sulhunta tsakaninsa da Allah, Allah ya yafe masa. Kai kuma baka yin ba, amma kai kuma ka ɗauki laifin nasa. Ka san illar wannan abu? Shine za a iya zuwa ranar kiyama wani ya yi zina, kai kuma ka je wuta da laifin zinansa. Ta ya za a yi haka? Shine hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kun san wane ne ɗan asara? Kun san wane ne hasararre? Wanda aka yi wa wasunsu? Suka ce shine wanda bai da kuɗi mana. A nan duniya ka wanda asirinsa ya tonu shine wanda bai da kosisi. Annabi ya ce ba shine hasararre ba. Ya ce ɗan hasara shine mutumin da zai je lahira da sallah da azumi da ayyukan alkhairi, ga sunan duk Allah ya karɓa, yayi kuma saboda Allah ne. Amma da ya je ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya daki wane, ya ci kuɗin wane, da mutunci da dukiya da lafiya na wasu mutane. Da ya je lahira sai mutane zo su yi layi su ce a biya su. Akwai abin da mutum in ka ci kuɗinsa ya zo ya samu wani kuɗin zai iya ce ya yafe maka. Haka ne? Amma zai yi wahala mutum ka ci mutuncinsa, wallahi ya yafe maka da sauƙi. Mutunci ya fi tsada akan kuɗi. Don in mutum ya ga za a taɓa mutuncinsa zai iya ba da duk kuɗinsa don ya yi saving ɗin kansa. Haka ne ko? Ashe mutuncin ya fi tsada akan kuɗi kenan. Sannan duk addinin mutum in aka taɓa mutuncinsa, addinin duk yana iya rushewa. Sannan mutum zai yi wahala don bai da kuɗi, yana da kuɗi sai ya rasa, wai je ya kashe kansa, inda yana da imani. Amma ana iya samun mutum da yawa wani abu da ya na abun kunya da aka jingina masa ya yi sa ya je ya kashe kansa, ko ji duniyar gaba ɗaya baya buƙatar ta. Amma don mutum ya rasa kuɗi zai ƙoƙarin nemowa ne. In mutum ya rasa mutunci ba nemowa zai yi ba, kawai ya shiga uku ne, ba yanda zai yi. Kuma in ka rasa kuɗi lokaci ɗaya zaka iya maye gurbin, amma in ka rasa mutunci ana iya gyaro shi. To wannan abin da yasa yake da haɗari, ɗan uwana musulmi, don Allah ka iya wa harshenka. In kai shiru ɗin nan fa ba wani abin da zai cutar da kai. Ba taɓa jin mutum ya yi zazzaɓi don ya yi shiru ba. Wallahi, amma mutum sai ga dole sai ya faɗa. Akwai wata alamar da za a ce shi ma da ya ɗan shiga zancen. Duk maganar da ka san da cewa za ta iya ja maka matsala ko gaskiya ce, kai shiru abinka, wasu su yi. Jama'a, muna fahimtar wannan?
To ya kai ɗan uwa mai daraja, ka dai ji yadda ya yi nasiha a kan masu zuwa su zargi mutane da aikata munanan ɗabi'u wadda ya shafi irin su zina. To shi wannan bawan Allah fa ba fa zina fa ya zargi 'yan Shi'a ma da shi ba, a'a, shi ya zarge mu ma da menene? Da kafirci ne. Ya nuna mu gaba ɗaya ba musulmi ba ne, saboda ya ce me, in ba za ka yi musulunci ba kar ka yi Shi'a. It means Shi'a kafirai ne. Sannan a ci gaba da maganansa kuma akwai gun da ya faɗi haka ɗin ma ɓaro-ɓaro yadda yake cewa.
Duk wanda yake Shi'a kuma, to wallahi ya tuba ya kalmar shahada ya shigo musulunci.
To kun dai ji yadda yake cewa duk wanda yake Shi'a ya tuba ya yi kalmar shahada ya shigo musulunci. Wannan abin da ya faɗa ɗin ya saɓa ma dukkan malamai har da malamansa. Don a wancan karo mun danna jawabin ainihin mujaddidi a wurinsu a wannan ƙarni, wadda ana ganin cewa a wannan ƙarni namu babu wani malamin salafiya da ya kai shi ilimi, wato shine a Sheikh Nasiruddin Albani. Akwai buƙatar ma wannan karon ma mu sake danna shi don mutane su ji kalmar da ya amfani da ita wurin cewa ni bani da tsaurin idon da zan kafurta Rafidawa, mutanen da ake kiransu da 'yan Shi'a. Mu sake sauraron sa yadda yake cewa.
قد يكون من هذا وقد يكون من هذا، قد يكون كفرا اعتقاديا وقد يكون كفرا عمليا. أنا أقول شيء قد يكون غريبا، أنا لا أتجرأ على القول بتكفير الشيعة، قوم يسمونهم بالرافضة.
To ya kai ɗan uwa, ka dai ji. A ƙarshen magana ya rufe da cewa ana la atajarra an ukaffiral shi'a qaumin yusammuna bir rafida. Yace shi ba zai iya wannan tsaurin idon ya kafirta 'yan shi'a waɗanda ake kira rafida ko 'yan rafida waɗanda ake kira da 'yan shi'a ba. Amma kai ka ce a zo a yi kalmar shahada. Sannan ba ma wannan malamin kaɗai ne ba, akwai malamai da dama daga Saudiya wadda suka yi taraju'i akan kafirta shi'a, suka dawo yanzu ba sa kafirta shi'a, suna ganin shi'a a matsayin musulmai. Daga cikin waɗannan malamai akwai limamin da da yake jan limanci a masallaci na Masjidil Haram, wadda ake kira da Sheikh Adil Kalbani. Shi ma da ya kasance yana kafirta shi'a, amma daga baya ya yi taraju'i, ya dawo yana ganin cewa yanzu 'yan shi'a musulmai ne. Akwai buƙatar mu saurari rahoto na musamman da aka yi akan haka, yadda suka kawo yadda yake cewa:
اعترف الإمام السابق بالمسجد الحرام في مكة المكرمة عادل الكلباني بخطأ تكفير الشيعة، وقال في مقابلة على قناة MBC أنه تراجع مؤخرا عن تكفير علماء المذهب الشيعي. وأضاف الكلباني أن الحق أنني كنت أكفر علماء الشيعة إلى فترة قريبة، ثم قرأت كتابا الشريف حاتم العوني وتكفير أهل الشهادتين، وحقيقة نقل نقولات ورجعت للنقولات التي نقلها عند أهل العلم ومنهم شيخ الإسلام المعتمد الأصلي عندنا، وحتى أنني ناقشت أحدا عندي وكنت أريد أن أكتب مقالا فتراجعت عن كتابة المقال. وتابع قائلا: نعم، لم أعد أكفر من قال لا إله إلا الله، فكل من قال لا إله إلا الله ومن أكل ذبيحتنا واستقبل قبلتنا فهو مسلم، وفي التفاصيل يحال إلى القضاء. هذا ما أدين الله به، والله لم يجبرني عليه أحد ولم يكلمني به أحد، ولم أشأ أن أنشره لكي لا يؤول.
To wannan shine abin da a Sheikh Adil Kalbani yake faɗi, cewa lallai shi yanzu ya dawo daga kafirta malaman shi'a da dukkan mai ambaton la ilaha illallahu, da dukkan wanda yake kallon alƙibla, wanda yake cin nama irin yadda muke yanka da sauransu. Ya ce to dukan ni yanzu na dawo ba ni kafirta dukkan wani musulmi, kuma wannan shine abin da nake bautan Allah da shi. A daidai lokacin da wa'yancan suke taraju'i su dawo daga kan wannan ra'ayin nasu na kafirtawa, a daidai lokacin mu kuma ake samun wa'yansu ɗaliban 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 ɗalibansu suna sa himma na kafirta mu da zagin mu da cin mutuncin mu. A ƙarshe ina cewa lallai ina nasiha ma wannan bawan Allah da ya ji tsoron Allah, ya san cewa Allah Ubangiji zai tsaye da shi ranar kiyama akan dukkan abin da ya faɗa a kanmu, kuma ya mana sakamako, wato ya yi mana hisabi. Idan abin da ya faɗa a kanmu gaskiya ne, shikenan ya faɗi gaskiya, amma idan abin da ya faɗa a kanmu ƙarya ne, to Allah Ubangiji zai kama shi bisa wannan tuhuma da ƙazafi da ƙarya da sharri da ya mana. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.